Zan dawo ga ganyenta. A ƙasar Hausa da Fulani, ƙasar Hausa da Fulani tun dauri wannan mun samo ta a matsayin miya ne. Ba a kwaɗa kuka a ci, amma kuma 'ya'yanta ana shan su idan aka dafa su. To da sannu zan zo maganan 'ya'ya, yanzu ina kan maganan ganye bayan na yi magana akan cewa abin da yake da tasiri na sassaƙenta. Wannan dai miya ne. Idan kana son miya mai ɗanɗano kamar yadda tun da wuri ake amfani, ka nemi wannan bishiya mai albarka. Kashi na biyu a nan wajen, idan har mace an ce ba za ki haihu ba ko 'ya'yan haihuwanki sun yi kaɗan, ba a samun haihuwa, ki nemi ki lazinci wannan, ya zamana ki kwana 30 kina shan miyan kuka. Kullum za ki yi ta da miya, inda tuwon shinkafa ne miyar kuka, inda menene miyar kuka. Mun gwada wannan experiment, an samu result ga wanda suka haihu suka yi amfani da ita, to insha Allah rabbi Allah yana ba da haihuwa. Kuma ko da an yi tsarin iyali, idan ana amfani da ita akai akai, to fa baya tasiri. To wani babban abin al'ajabi, akwai wani ƙwararren likita a ƙasar America waɗanda ya yi bincike akan 'ya'yanta ko abin da muke kira kwalba da nono. Kwalba da nonon nan, 'ya'yan kukan nan da tun da wuri muke sha, magani ne a cikin jini, cikin jiki, sannan kuma yana ƙara ruwan maniyyi, yana tace dukkanin maniyyi, ya fitar da gurɓataccen sinadari, sannan wani abin al'ajabi, yana wanke hanta. Ina masu fama da hepatitis B, ina masu fama da hepatitis C, ina mai hepatitis A ne ko wacece wacece, dukkanin ko kuma matsala ta liver da ake cewa akwai matsala, masu fama da irin matsala ta hanta wacce hantar su ta samu fatty liver, mu kitse ya mata yawa. To a samu kwalba da nonon nan a dafa shi yanda ake kwalba da nono, ba sai ka sa wani siga ba, ko kar ku je ku sa siga, ku sha shi haka, ko kuma ka dinga jefawa kana sha kamar vitamin C kafin ka ci komai. Insha Allahu in kai na sati 2 za ka warke daga dukkanin matsalan hepatitis da duk wani toxicity na cikin kuka. To ina ga a taƙaice kaɗan daga cikin fa'idodi. Wa billahi azim, na yi bincike, na yi karatu, asali na yi project a kanta, a kan wannan kukar. Ina ga sai da na koma kullum gidana ni best abinci na shine miyar kuka. Amma ba zan matsa wa iyalaina ba, su su sha, tunda su 'yan zamani ne, duk abin da suke so. Ni ma ɗan zamanin ne, amma me, na san amfani kallon magani. To wani abin al'ajabi, idan kana shan kuka, miyar kuka akai-akai, in Allah da Allah zai arzikta ka da tsawon rai, ba a mutuwa. Ku je ku sani, malam ya ce idan kana shan miyar kuka za ta ƙara ma tsawon rai. Wani zai ce, haba, wannan maganar shirme ne. Ku je ku sa ku gani, me yasa mutanen dauri ba sa mutuwan da kuke yi? Me yasa mutanen dauri ba sa ciwon sugan da kuke yi? Me yasa mutanen dauri ba su san wa'annan ciwuwuka da musibun ba? Kun san menene dalili? Abinci magani ne, ba su da chemical da yawa a ciki. Kai ku alhaji, chemical ya ma yawa. Idan za ka sha saiwar kuka a tafasa ta kaɗan da jar kanwa, zai ɗaga maka ƙarfin alƙalami. Ga mai fama da matsalar alƙalami, rashin ƙarfi, rashin iya biyawa iyalai buƙata, ku jarraba wannan don girman Allah. Wannan fa'ida ce fi sabilillahi. Dukkanin wanda ya samu wannan fa'ida mai albarka da muka shigo a wannan shiri na Mu Leƙa Gona, wannan shiri ne ko Mu Leƙa Daji, akan kawo abubuwa muhimmai domin taimakon rayuwar al'umma. A hankali a hankali za mu kawo muku kowane abu a wannan lokaci, insha Allahu rabbi. Kullum za ku ji mu da sabon samfuri. Ku ringa ƙoƙarin following ɗinmu, kuna bibiyan mu, kuna danna mana ƙararrawa da subscribing domin me? Samun ƙwarin gwiwa. Ba ko sisi muke so, muna so mu taimake ku. Kuma wannan aiki da na faɗa na alkhairi, Ubangiji na sadaukar da shi ga mahaifiyana, ta rasu, Allah ya ji kanta, ya haskaka kabarinta, ya sada ta da manzon rahama. Wannan na ɗauka sadakatul jariya ne nake ba da waɗannan fa'idodi, ba don ina buƙatan komai daga gare ku ba. Abu ne da muka yi bincike cikin ilimi da nazari. Duk wanda ya amfana, don Allah ya share domin ya amfanar da wani. Daga naku Dr. Abubakar Mai Godiya nake ce da ku, ku huta lafiya, sai kun ji mu a karo na gaba.